Sadi ce. A wata ƙasa an yi wani ƙauye mai suna Zakiya. Ƙauyen Zakiya zagaye yake da manyan dazuzzuka da kuma manyan tsaunuka. Ƙauye ne mai cike da albarka domin akwai wata ƙatuwar bishiya a wannan ƙauye. Duk wanda ya tashi a cikin ƙauyen ya san wannan bishiya. Bishiya ce wadda take da albarka wadda sun yi ittifaƙi da cewa sun samu wannan albarka ne tun iyaye da kakanni. Bishiyar ƙatotuwa ce sannan tana da manyan rassa amma ganyayyakinta kuɗi ne. Wannan bishiya da ita suke samun dukkanin wani rufin asiri. Koyaushe sukan je su taru a bakin bishiyar tai ta zubar musu da kuɗi suna ɗiba, kowa yana biyan buƙatarsa ta yau da kullum. Suna da rufin asiri sosai ta wannan hanya, sai dai akwai wasu dokoki waɗanda aka shimfiɗa a ƙarƙashin wannan bishiya, inda aka rubuta cewa duk wanda yake a cikin wannan ƙauye ba zai fita ya koma birni ba. Sannan duk wanda yake a ƙauyen ba zai ɗebi kuɗaɗe masu tarin yawa da suka wuce buƙatarsa ba. Sannan duk wanda yake a ƙauyen ba zai auri mace sama da guda ɗaya ba. Waɗannan dokoki ne da aka yi su tun iyayensu da kuma kakanninsu kuma suke a kan wannan tsari. Sukan yi noma, sukan yi kuma kiwo. Duk lokacin da suka zo suka ɗebi kuɗaɗensu, kowa yakan koma ya ɗan yi abin da zai yi na amfanin gonarsa ya je ya duba, sannan kuma su raini 'ya'yansu. Haka suke yin rayuwarsu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Mutanen ƙauyen Zakiya suna da fahimtar juna a tsakaninsu, suna girmama juna kuma suna jin daɗin yadda rayuwarsu take gudana. Sai dai akwai wani saurayi mai suna Ali. Ali yana shagaltuwa da son duniya domin shi mutum ne mai son ganin ana fantamawa. Koyaushe yakan yi tunanin ya za a yi a ce duk wannan albarka da suke da ita a wannan ƙauye ta wannan bishiyar kuɗi da ba su nemi komai sun rasa ba, a ce za su rayu a cikin wannan ƙauyen ba tare da sun shiga birni ba. Hakan ya sa wata rana ya tara abokansa da kuma matasa samari da 'yan mata a bakin kogi, inda ya faɗa musu tunaninsa, ya za a yi a ce muna da wannan albarka ta wannan bishiya, amma a ce za mu rayu a cikin wannan ƙauye kaɗai ba tare da mun shiga gari mun ga abin da rayuwa ke ciki ba. Ai kuwa suka yi na'am da abin da ya faɗa, suka kuma goya masa baya. Dukkanin magoya bayan Ali sai suka haɗa kai cikin dare suka zo bakin wannan bishiya suka tsaya. A nan ne suka yi ta waƙe-waƙensu kamar yadda aka saba idan aka zo ɗibar kuɗi. Suka ebi kuɗi mai tarin yawa sannan suka juya suka fice daga cikin wannan ƙauye na Zakiya suka shiga cikin birni. A lokacin da suka shiga cikin birni sun ga tarin albarka iri-iri, sannan sun ga talakawa masu neman na kansu, sun ga yadda dai cikin garin Kano ake yin rayuwa daban-daban. Amma Ali da magoya bayansa da suka zo da tarin kuɗaɗensu sai suka shige cikin attajirai, suka sake abokai, sannan suka dinga siyan manyan riguna, kaya na alfarma, tamkar sarakai, haka suka dinga rayuwa. Suka sai manyan gidaje, Ali ya auri mata kala-kala daban-daban. Duk matar da ya aura kyakkyawa ce, wannan ta fi wannan. Haka ya dinga yin rayuwarsa cikin jin daɗi kamar yadda yake so. Mutanen birni sun yi rayuwa da su ta jin daɗi, inda suka dinga morar arzikin da su Ali suka zo da su. Sun yi almubazzaranci sosai, dukkanin wani wajen fantamawa da su Ali ake zuwa. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min liking da sharing da kuma comment. Lokacin da mutanen ƙauyen Zakiya suka ankara da bishiyar kuɗi ta fara samun matsala, ganyayenta gabaki ɗaya sun fara janyewa, sannan bishiyar ta fara bushewa. Rubutun da aka yi a jikin wannan bishiya na waɗannan sharuɗa guda uku da aka kafa gabaki ɗaya sun fara gogewa, ganyen bishiyar ya koma ruwan ƙasa. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi domin bishiya ta daina ba su abin da suke nema. Hankalinsu ya tashi sosai suka rasa yadda za su yi. Sarkin garin ya zama dattijo sosai sannan kuma shi ne mai faɗa a ji. Ya tara mutanen ƙauye inda yake shawartar su lallai akwai wani wanda ya karya doka a wannan ƙauye. Saboda haka a shiga cikin birni domin a yo leƙen asiri ko akwai wani wanda ya fita Ya karya dokarsu. Haka kuwa aka yi, aka shiga cikin birni domin a ga me yake faruwa. A nan aka gano labarin su Ali da abin da suka aikata. Suka dawo cikin ƙauye suka shaida wa mutanen ƙauyen Zakiya abin da yake faruwa. A can kuwa cikin birni su Ali sun fara gane kuransu, domin kuwa attajiran birni sun ga cewa su Ali tamkar sun zo ne domin su yaƙe su, domin duk dukiyar da suka tara sun rasa ya aka yi suka tara ta, domin koyaushe suna tare da su. Don haka suka fara tunanin kada su Ali su zame musu matsala. Suka ƙwace dukkanin wani abu da su Ali suka tara, sannan suka kora su ƙauyensu. Su Ali sun dawo cikin ƙauyen Zakiya a tsiyace cikin nadama da dana sani. Sun yi nadamar rayuwar da suka yi a birni, suka ji dama ba su aikata wannan abu da suka aikata ba. Mutanen ƙauyen Zakiya kuwa sun karɓe su da halayen nasu, sannan aka ɗauki shawarar za a hukunta su. Lokacin da su Ali suka dawo ƙauyen Zakiya sun dawo a cikin ladama, sannan suka je wajen mai gari. Gari ya yi musu nasiha, sannan ya nuna ɓacin ransa akan abin da suka aikata. Lallai da gaske suka nuna nadamarsu, suka yi ta kuka, inda Ali ya ɗauki shawarar cewa lallai zai gyara halayensa da shi da mabiyansa. Wannan bishiya dai ta kuɗi haka ta lalace gabaki ɗaya suka rasa ta. Hankalinsu ya matuƙar tashi a lokacin da suka ga rassanta yana zubewa, bishiya gaba ɗaya sai da ta ƙare, ta bushe, ta daina fitar da kowane irin amfani, suka daina samun ko sisi daga gare ta. Ali ya mai da hankali a kan noma da kuma kiwo da shi da sauran mabiyansa. Ta wannan hanya ne suka dinga dawo da tattalin arzikin garinsu, suka dinga yin aiki babu ji babu gani, koyaushe suna hanyar gona, suna noma, suna kuma fitar da amfanin gonar suna siyarwa, sannan suna kiwon dabbobinsu, ta nan su ma suna ƙara tattalin arzikin garinsu. Haka ƙauyen Zakiya suka ga cewa lallai su Ali sun sauya rayuwarsu, don haka suka yafe musu bisa abin da suka aikata musu na rashin jin daɗi, sannan suka maida musu ƙauye koma baya. A hankali a hankali rayuwarsu ta fara dawowa daidai, sai dai ba kamar lokacin da suke samun kuɗaɗe daga bishiya ba. Wata rana wani yaro mai suna Aliyu yana zaune a gurbin wannan bishiya, sai ya ga wani tsiro ya fito daga cikin ƙasa. Nan da nan Ibrahim ya ɗauki wannan tsiro ya kai shi gidan sarki. Sarki yana ganin wannan tsiro sai ya yi murna da farin ciki kuma ya yi matuƙar mamaki, domin yana da sa ran lallai bishiyar kuɗi za ta iya dawowa. Ya tara mutanen ƙauye gabaki ɗaya ya ba su labari akan wannan abin da ya samu daga yaro Ibrahim. Sannan ya ce musu yana so a shuka shi a tsakiyar garin. Nan kuwa aka shuka wannan tsiro a tsakiyar garin, aka dinga masa ban ruwa ana kula da shi ko da yaushe. A kwana a tashi wannan tsiro ya fito sosai, ya fidda babban reshe ya zama bishiya. A kwana a tashi haka rayuwa na ta tafiya, wannan bishiya ta fito ta dawo kamar yadda wannan bishiyar kuɗi take. Suka ci gaba da samun amfanin wannan bishiya. Ta yi rassa sannan kuma ta fitar da ganyayyaki kamar dai bishiyarsu ta farko. Ali da mutanensa suna ta ci gaba da aikinsu ba su fasa ba. Sun tara arziki sosai ta ɓangaren noma da kuma kiwo. Sannan wannan bishiya ta dawo tana ba su albarka ta kuɗi kamar yadda ta saba. Sun yi matuƙar farin ciki mutanen ƙauyen Zakiya, sannan sun yi alfahari da Ali da jajircewarsa. Sannan sun yi godiya ga Allah da ya dawo musu da wannan bishiya ta kuɗi. Sun ci gaba da rayuwarsu cikin jin daɗi, sannan sun sake yin alƙawarin ba za su ƙara karya dokar da aka sharaɗa a kan wannan bishiya ba. Za su ci gaba da rayuwarsu a ƙauyensu cikin jin daɗi da kuma farin ciki. Wani ba zai ƙara fita daga cikin wannan ƙauye ba.